Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Rabin Ilimi. Kamar yadda kuka sani, shirin Rabin Ilimi shirin ne da kuke aiko da saƙonnin tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku akan addinin Musulunci, wanda Malam Hamza bin Ishaq Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashe da ke nan ƙwaryar birnin Kano, yake amsa saƙonnin da kuka aiko. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Khadija Ahmad Tar, ni ce zan karanto saƙonnin da kuka aiko. Kuma za ku aiko da saƙonninku ta kan namba 08096399266. Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam. Mijin da ya saki matarsa a lokacin da take da ciki, sakin ya yiwu?
To, Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'al al-hazana idha shi'ta sahala.
Ɗan janyo kujerar ki gaba, kin yi baya.
Amma badu, to alhamdulillah, a saki idan aka ce an yi shi da ciki yayi, ba wanda zai ce sakin da aka yi mace tana da ciki bai ba. Allah ma da kansa cewa wa ulatul ahmali ajalahunna an yada'na hamlahunna, ya ce masu ciki wato lokacin gama iddarsu shine idan suka haihu. To mace idan tana da ciki mijinta ya sake ta, tana haihuwa ta gama idda. Akwai riba ga mace wajen sakinta tana da ciki, akwai kuma asara wato gare ta wajen sakinta tana da ciki. Idan aka saki mace tana da ciki kuma cikin ya tsufa, ana sakinta yau washe gari sai ta haihu, ta gama iddarta. Kaga wannan riba ne a gare ta, ba wani dogon lokaci da ta ɗauka. Idan aka saki mace cikin yaro ne bai fi wata 1 ko 2 ba, to kaga ba za ta gama idda ba har sai ta haihu, lokacin za ta gama idda. To lokacin da ta haihu sannan ta gama idda. To ana gudun a saki mace da ciki ne saboda tana doguwar idda, za ta iya iddar wata 8 ko 7 ko 6 ko abin da ya kama da haka. Sannan kuma idan ta haihu ba kasafai take aure lokacin da ta haihu ba, dole ne za ta bari sai ta gama jego, alal aƙalli ta yi wasu 'yan watanni ko shekara ɗaya, wani lokaci ma sai ta yaye sannan za ta yi aure. To sai ka ga nan ta yi wajen wata 9 tana ƙoƙarin idda, nan kuma ta zo ta yi goyon ciki, ai goyon wannan a renon yaro kusan shekara 2 ba kaɗan sa'ad da za a yaye shi. Ta haka idda ta yi mata tsawo sosai, ko mu ce ta zauna a gida sosai. To wannan shine abin da ya sa ba ake gudun sakin mace idan tana da ciki. Amma in aka yi sakin, sakin yayi. Amma in son samu ne kada a sake ta tana da ciki. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya mana jagora.
Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Ya matsayin yaɗa wani ɓatanci da aka yi wa Musulunci da nufin nuna ɓacin rai?
To wannan abu ne wanda yake ya danganta da niyyar mai yaɗawa. Haka lokacin da kake ƙoƙarin yaɗa wani ɓatanci da aka yi wa musulunci ko aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, me niyyarka? Wataƙila niyyarka ka ji ciwon abun, bari ka yaɗa shi saboda idan duniya ta gani akwai waɗanda za su iya magance wannan matsalar idan suka gani, saboda su ma za su ji ciwon abun kuma za su iya yin wani abun da kai ba za ka iya ba. Idan kai haka ya yi kyau, alhamdulillahi. Ko kuma a'a, bari ka yaɗa saboda idan duniya ta gani za su yi Allah wadai da wannan wanda ya yi wannan abun, kuma Allah wadan da za a yi da shi za ta jawo masa wata damuwa ko wata asara ko faɗa wani mummunan yanayi a rayuwarsa, in ƙasa ce ƙasar ko yaya matsala take dai ya zama dai ya haɗu da ita. Wannan shi ma in dan haka kai alhamdulillah. Ko kuma bari in yaɗa, akwai marubuta waɗanda ko dai 'yan jaridu ne ko kuma marubuta ne ga jaridu wanda su ma za su mai da wani martani wanda ya haifar da wannan matsala Idan ya ga wannan abun ba zai masa daɗi ba. To shi ma wannan abu ne mai kyau. Amma bari in yaɗa saboda in more, an cutar da musulunci, bari in yaɗa saboda ni ma in more, wannan ka faɗa daidai kake da wanda ya ƙirƙira abu. Ko kuma a'a, bari ka yaɗa, ka san ba wani abu, ba wata nasara, ba wani kamun abu da za a iya yi da wani abu, kawai kai so kake ka yaɗa. To wannan kuskure ne. Amma dai ka tabbatar cewa yaɗawarka ba ta da amfani, to kada ka yaɗa. Misali abin ya faru, kai kaɗai ka gani, a inda ka ga abin da ya faru kai kaɗai ka gani, kuma in ba kai ba, ba wanda zai iya fito da wannan abun. To wannan kaga ba buƙatar ka yaɗa shi, sai ka haƙura. Amma in akwai yiwuwar in ka yaɗa lallai akwai wanda za su yi ca akan magana, magana ta mutu, to shikenan, alhamdulillah. Haka wani lokaci yaɗawa tana zama sharri, saboda wani ma in ya gani shi ma sai ya zo ya yi, sai ya ce oh, mutanen nan ba sa so idan an yi kaza ba sa so, to bari ni ma zan yi in yi musu don ransu ya ɓaci, sai shi ma ya je ya yi. To kaga wannan ba a yi abin nan ba, sai ya zama irin yaɗa nan ta 'yan jaridu da idan wani abu ya faru mai muni haka sai su yayata duniya ta sani, sai kuma wani ya ji yadda hanyar da aka ba aka yi wannan abun, sai ya saci hanyar shi ma sai ya je ya ci gaba da yi. To kaga yayatawar ba ta yi amfani ba ta wata fuskar. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, ya halatta wanda yake aikata saɓo a saurari wa'azinsa?
To aikata saɓo ba shi da alaƙa da ƙin wa'azin malami. Misali ko malami ne yana aikata saɓo sai aka yi rashin dace wannan malamin yana wani laifi, kai kuma ka san laifin da yake yi, babu dalilin da zai sa ba za ka saurare shi ba. Ai abin da aka ce a kuyi koyi da, wato kuyi riƙo da faɗar malam, kada kuyi koyi da aikin malam. Haka aka ce, masu magana abin da suke cewa kenan. Idan malam ya ce a bari to kawai ka bari, amma kada ka ce ai lallai kai kuwa abin da malam ya aikata da shi za ka yi aiki. Ba mamaki malam ɗin mai kaushin hali ne, ba mamaki mai faɗa ne, ba mamaki mai rashin gaskiya ne, ba mamaki wataƙila ma ba shi da amana. Yana cewa a yi riƙo da amana, yana cewa a yi gaskiya, yana cewa a yi kaza, yana cewa a yi kaza, amma shi Allah ya jarabce shi, shi kuma yana da matsala baya iya yi. To wannan kaga ba za ka yi aiki da shi ba, ba ruwanka da wannan. Amma dai ko me yake yi in ya ce kaza ba kyau, to a kalli abin da ya ce ba kyau ɗin, in dai ba kyau ɗin a yi aiki da ita. Sai dai in ƙarya yake wa shari'a, an samu cikin laifukan nasa yana yi wa Allah ƙarya, yana yi wa annabi ƙarya, to wannan kuma ba za ka yi aiki da faɗarsa ba, saboda abin duk da ya faɗa ana tsoron kada ya zama ƙarya ne. Amma in dai ba wannan ba, wani saƙo yake nasa a can gefe ɗaya da ka gano, to wannan ba matsala ba ne ba. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin yaron da ya yi sata a lokacin da bai balaga ba?
To wanda ya sata sadda bai balaga ba daidai yake da wanda ya aikata laifi bai lokacin da bai balaga ba. Abin da ya ba daidai ba ne ba, idan an kama shi ko iyayensa ko a hukumance, hukuma, alƙali za a iya masa wani ta'aziri da zai zama jan kunne ne a gare shi, dan da zai zama cewa wannan abun wato ya daina shi tunda yana ƙarami, muguwar ɗabi'a ce, kada ya ci gaba da yi. Amma daga sadda ya balaga, daga lokacin ne ake tsayar masa da haddi a kansa, lokacin nan kuma shari'a ta hau kansa, duk abin da ya za a rubuta masa na alkhairi ko na sharri. Amma tunda bai kai ga haka ba, to ta'aziri kawai yake buƙata, ladabtar da shi za a yi. Allah ya tsare mu, Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram, Twitter da TikTok akan Matashiya TV. Ko ku turo mana da saƙonnin tambayoyi ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora. Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyinku da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu Zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin zamantakewar ma'aurata, shirin ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin sirrin ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Tso Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'yar cikin gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayarsu tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa. Zai dinga zuwar muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin rayuwar masoya, shiri ne wanda ake gayyato masoya musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale suka sha gwagwarmaya a rayuwar soyayyarsu domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya.
Komai ɗacinta.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Assalamu alaikum malam, menene hukuncin limamin da yake tsawaita sallah ba tare da ya duba masu raunin da suke bin sa ba?
To, tunda hukuncinsa kake tambaya shine yayi kuskure. Ba a buƙatar limami ya ringa tsawaita sallah a ko da yaushe, ba a buƙatar haka. Musamman yadda ka ce ba tare da ya kalli waɗanda suke binsa a bayansa ba. Dole ne limami ya riƙa kallon suwaye suke binsa a bayansa, ko kuma ya aka saba yi a wannan masallacin in ba shi ya fara limanci a gurin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja kunnen Ma'azu dangane da tsawaitawa mutane sallah. Ya ce, a turidu an takuna fattanan ya Mu'azu, fitina kake so ka kawo kai Mu'azu? Lokacin da Mu'azu ya ja sallah ta yi tsawo, wani ya ji ya gaji ya fita ya je ya ƙarasa sallarsa a waje, kuma aka ji shi ina gunguni na cewa sai ya je ya kai ƙara wajen annabi. Ƙarshe je kai ƙara, mutane suka zo, Mu'azu shi kansa da aka gama sallar aka gaya masa, aka ce kuma ya tafi ya gaya wa annabi, ya ce to bari ya je ya same shi. Ya zo ya same shi a nan gaban manzala sallallahu alaihi wasallama. Manzala ya ce masa, fitina kake so ka kawo kai Mu'azu? Da haka manzala ya ja kunnensa a kansa har ya ce in za ka yi mutane limanci ka karanta musu kaza da kaza da kaza.
Na'am.
Saboda haka sai mutum ya duba irin mutane suke, domin a bayanka akwai wani ba shi da lafiya, da kyar ya fito, ciwon kafa yake yi, ya tsaya da kyar, ba zai iya daɗewa a tsaye ba. Akwai wani kuma a nan cikin sallar taku wanda buƙata ce, tafiya zai yi ya tsaya, wataƙila ma bakin titi ne ya kafe mota ko mashin ko keke, ya tsaya bari ya sallah ya wuce, sauri yake jiransa ake. Wani ma wataƙila ba a san iya larura da take kansa ba. To ka zo kai ta ja shafi ɗaya, shafi biyu, shafi uku na Alƙur'ani a raka'a ɗaya, to ka ɗan tsawaita ƙwarai da gaske. Saboda haka kai shafi ɗaya raka'a ta farko, raka'a ta biyu kai rabin shafi. Ya danganta da irin sallar da kake yi.
Allah ya mana jagora. Na'am.
Amin. Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ka malam. Za a iya baiwa wanda ba musulmi ba sadaka?
Ƙwarai kuwa, wanda ba musulmi ba kaga yana da buƙata za ka iya bashi. Allah da ya lissafa mana waɗanda za a ba zakka sai ce wal mu'allafati qulubi. Akwai wanda suke mu'allafat, wanda wato ake tausasa zukatansu, su ma ana ba su zakka, ana iya ba su sadaka, saboda in an ba su sadakar za su ga mahasin na addinin musulunci. Kai, kaga wani addini yanzu misali a ce yanzu a nan jihar mu ta Kano ana tara dukiya, dukiyar da ake tarawa tana da yawa. Idan azumi ya kawo kai ko da azumi ana raba zakka, ana babbaiwa mutane, al'ummar musulmai suna samu, kuma akwai wani kaso mai tsoka ma da ake ba waɗanda ba musulmai ba. To wanda ba musulmin ba ma daga wani garin tasowa zai zo saboda wannan buƙata. Idan ya zo yana jiran ya samu wannan zakkar, kuma zai ji daɗi saboda shi a nasu addinin babu wannan tsarin. Sannan za a kare al'ummar daga barace-barace da ake jefa al'umma cikinsu, ko kuma al'umma suka waye kansu a ciki. Akwai wanda suke yi na dole, akwai wanda kuma suke yi kawai na neman tara abin duniya ne. To idan aka zo ma ana irin wannan zakkar, sai kaga waɗanda ba musulmi ba ma sun ga tsarin addinin musulunci, sun ga kyawunsa, sai kaga suna shigowa musulunci. Allah ya mana jagora. Na'am.
Amin. Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce idan liman ya gama huɗuba kafin a tayar da sallah mutum zai iya yin magana?
Babu laifi. Idan liman yana huɗuba ne ba a magana. Sadda liman ya zo ya shigo masallaci ya yi sallama, to in ana kiran sallah kafin ya fara huɗuba kana da dama kai magana da wani.
Mm.
Wasu malamai suna ga za ka iya yi, wasu kuma suna ganin daga ya yi sallama to ya fara aiki, saboda haka za ka saurara ne.
Na'am. Mm.
To mu ɗauka za ka iya maganar ma. Idan liman ya gama huɗuba ta ɗaya ya zauna kafin ya miƙe tsaye, in kana da wani abu da za ka gaya wani ka iya gaya masa kafin ya shiga ta biyu.
Mm. Na'am.
Idan liman ya yi sallama da mutane ya suna ƙoƙarin sakkowa daga mambari, ana ƙoƙarin kiran a yi iƙama a tada sallah, nan ma za ka iya magana, babu wani abu. Liman ya gama sallah, liman ake sauraro ba lokaci ba. Da haka idan liman yana magana za a saurare shi.
Na'am. Mm.
Haka ma idan baka jiyo liman kwata-kwata, inda kake baka jin liman kwata-kwata, baka san ma me ake ba.
Mm.
Ko dai kun zo masallaci, zaka ba abin da zai hana ka magana dan baka ji me yake cewa, baka san inda ya tsaya ba, baka san inda ya fara ba.
Mm.
So nan ma za ka yi maganar ka. Allahu a'lam.
Na'am. Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku. Malam, menene hukuncin wanda ya ci amana har ya mutu bai tuba ba?
To wannan ai kaga saɓo ne, ya mutu da saɓon Allah. Wanda ya ci amana har ya mutu bai tuba ba ya saɓawa Allah. Da haka ya ta neman tuba gurin Allah, ya ta istighfari ko da yaushe wajen Allah, yana tuba zuwa gare shi. In aka yi dace sai Allah subhanahu wata'ala ya karɓi tubansa kuma ya yafe masa. Allah ka yafe mana.
Amin.
Na'am.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin rabin ilimi na wannan rana, wanda Malam Hamza bin Isa Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, ya amsa saƙonnin da kuka aiko. Kuma za ku iya aiko da saƙonnin naku ta kan namba 08096399266. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, Amina Tahir Muhammad Sada da ku, ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji.